Kimiyya da fasaha a Musulunci, kimiyya da fasaha a Musulunci, kimiyya da fasaha a Musulunci. Sunana Fatima Umar Mustapha daga Kwankwasiya Reporters TV. Wannan shiri ne da gidan talabijin na Kwankwasiya Reporters zai ringa kawo muku. A cikin wannan shiri namu za ku je da wasu manyan malaman Musulunci suka ba da gudunmawa wajen ci gaban kimiyya da fasaha a duniya, tare da Dr. Mansur Hassan Hussein.
Hakika musulmi mun samu koma baya ta fuskar tattalin arziki, kimiyya da fasaha a duniya a daidai wannan lokaci. Maimakon mu ringa zargin kanmu, sai kasance muna ɗora wasu laifin wannan koma baya namu, wanda kuma ba haka ba ne. So ba zai yi mu yi rayuwa ta ƙarni 7 da ya wuce kuma mu ce muna so mu yi rayuwa ta wannan zamani da muke ciki a yanzu ba tare da mun duba yanayin da duniya take ciki a yanzu. Akwai manyan malamai na musulunci da suka ba da gudunmawa ta fuskar kimiyya da fasaha da tattalin arziki da siyasa da dukkanin sauran ɓangarori na ilimi a wannan duniya tamu. Za mu ringa kawo muku wannan program ne domin ya kasance muna tunatar da mutane waɗannan malamai da abubuwan da suka bayar da gudunmawar da suka yi, kuma kowane da ɓangaren fannin da ya ƙware, kamun daga bisani mu saki wannan al'amura namu ya koma hannun Turawan Yamma. So daga yau in Allah da za mu ci gaba da gabatar da wannan shiri, za kuma mu ringa kawo muku da sunayen waɗannan malamai. Malaman sun haɗar da Abu Muhammad bin Musa Alkawarizmi, Albairuni da kuma sauran irin su Al-Ghazali da Ibn Khaldun. Haka kuma shirin zai ringa kawo muku gudunmawa da waɗannan malamai suka bayar ta fuskar kimiyya da fasaha, wanda a yanzu a halin da duniya take ciki, wanda duk wanda yake neman ci gaba to kimiyya da fasaha yake mai da hankali ya tabbatar da cewar wannan ɓangare an ba shi kulawa ta musamman. To za mu yi amfani da irin wannan ilimin da suka bayar, tunda littattafansu suna nan a rubuce, ba wai ɓata suka yi ba. Mu ɗauko su mu ringa duba waɗannan littattafai domin ganin mun dawo da yadda martabar musulunci take ta fuskar kimiyya da fasaha a dukkanin ƙasashenmu na musulmi, wanda ina da tabbacin matuƙar mun tsaya akan haka to za mu samu ci gaba kamar yadda Turawan Yamma su ma suke ta samun ci gaba a daidai wannan lokaci, kuma komai su suke tsara mana ya zami saboda wannan ci gaba na kimiyya da fasaha da suka samu. Ya kamata mu tsaya da kafanmu.
Domin kallon wannan shirin a bibiye mu ta shafukan sadarwa na zamani, wato Instagram, YouTube, Twitter, Facebook ko kuma ta wannan lambar